Kaga ya ambace ta da al-kahf. Haka zalika kamar yadda za mu gani a cikin sauran hadisai da suka zo na bayanin falalarta, dukkanin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace ta da suratul kahf. Saboda haka wannan suna suna ne da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A sura ce da aka saukar da ita a Makka, kuma daga cikin malaman tafsiri kamar yadda aka rawaito daga Abdullahi ibn Abbas a cewa an saukar da ita jumlatan wahida, jumla ɗaya aka gabaki ɗaya aka saukar da ita, kamar suratul an'am. Kun san suratul an'am ma Abdullahi ibn Abbas ya ce a jumla ɗaya aka saukar da ita, ba mufarraqan ba. To ita ma an faɗi haka, ƙauli ne, wallahu ta'ala a'lam. Amma abin da ya zo a falalarta, akwai hadisai da dama, bal akwai ɗan uwanmu Muhammad ibn Rizq at-Tarhuni da ya yi mawsu'atu fada'ilil Qur'an, ya kusan bibiyi dukkan hadisai da suka zo a falalarta, ya ta haƙiƙinsu, wanda akwai ya raba littafin kashi biyu: akwai alƙismu sahih, kaso wanda yake su ne ingantattun hadisai, da kuma alƙismu da'if. Saboda haka duk waɗanda ya ambata a wannan suna daga cikin wanda a nasa ijtihadin da nasa binciken da ya yi da dirasarsa ya yi hukunci akan hadisan da ya ambata da cewa ingantattu ne. Daga ciki akwai hadisin cewa tana daga cikin almi'in, almi'in wato surori masu ayoyi 100, surori masu ayoyi 100, wanda ambatonsu ya zo a hadisin Wasilatu ibn al-Asqa, kamar yadda ya zo a cikin Musnad na Abi Dawud at-Tayalisi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Utitu makana taurati as-sab'u tiwal." A maimakon at-taura an bani as-sab'u tiwal, surorin nan guda bakwai masu tsawo, wato su ne al-Baqara da Ali Imran da An-Nisa da Al-Ma'ida da Al-An'am da kuma Al-A'raf, da Al-A'raf da kuma At-Tauba, suna ambatan At-Tauba. A maimakon At-Taura aka bashi, ya ce as-sab'u tiwal, sallallahu alaihi wasallam. Wa makana az-zabur al-mi'in, kuma maimakon al-zabur aka bashi al-mi'in. To al-mi'in da su ne ya ambace su daga ciki har da ita suratul kahf, wanda suke masu ayoyi 100. Sannan akwai hadisin Albara'u ibn Azib wanda ke cikin Sahihul Bukhari, wanda shi ma an ruwaito shi ta hanyar shi Abu Dawud, Sulaiman ibn Dawud at-Tayalisi, ya ce: haddathana Shu'ba an Abi Ishaq an al-Bara yaqul, daga Al-Bara ibn Azib: bainama rajulun yaqra surat al-Kahf laylatan fi dar, yayin da wani mutum yana karanta suratul Kahf, kun ga aka ambace ta da suratul Kahf, laylatan a cikin dare, a wani dare, fi dari a gidansa. Amma addar a nan ana nufin farfajiya, wato unguwa, kamar unguwarsu, irin babban gida ɗin nan. Idra'a dabbatan tarkud, sai ya ga dabba. A riwayar Bukhari gefensa akwai dokinsa da aka ɗaure shi da igiya guda biyu. To nan ya ce dabatan tarkud, wato tana zabura, aw qala farasahu tarkud, ko wato dokinsa yana zabura. Fa nazar, sai ya duba, fa idha mithlu dababa aw qala mithlu al-ghamama qad ghashiyathu, sai gashi wato kamar wani girgije ne, wani girgije ya zo ya rufe shi. Fa zakara zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ambaci wannan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala: iqra fulan, ya ce wani yi karatu. Tilka sakina, wannan ita ce as-sakina, nazalat lil qur'an, ta sauka saboda alqur'ani, aw tanazzalat ala alqur'an, ta sauka akan alqur'ani. To ga wannan ya bayyana falalarta, duk da yake wannan sahabin Usaid ibn Khudair ne, ɗaya daga cikin annuqaba, cikin manyan, cikin waɗanda suka yi bai'a ta farko ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai'atul Aqaba.
Cikin jagororin al'ansar na Madina, Usaid ibn Hudayr. To riwayar biyu ta zo, an ruwaito yana karanta suratul Baqara, kuma a wannan riwayar yana karanta suratul Kahf. Saboda haka ba wai a saɓani ba ne, ta'addudi ne. Abin ya faru gare shi yana karanta Baqara, ya sake faruwa gare shi yana karanta Al-Kahf. To a ciki kun ga akwai tabbatar da falala ga shi wanda yake karatun wannan abin ya faru, shine Usaid ibn Hudayr, da har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa iqra fulan, wane ci gaba da yi karatu. Wato kenan yayi karatu har Allah ya nuna masa as-sakina, wato ita ce abin ayar da ya gani. To malamai sun yi saɓani menene sakina ɗin nan a bisa aqwal masu yawan gaske. Waɗansu suka ce iska ce amma tana da fuska, iska ce take zuwa kamar amma tana da fuska. Da waɗansu aqwal waɗanda suke babu wanda ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma waɗansu su daga cikin sahabbai, daga wajen sahabbai ne, waɗansu kuma daga wajen tabi'ai waɗanda suke suna da ilimin ahlul kitab, kamar Wahab ibn Munabbih, wanda shi da babban malamin Yahudawa ne, ya musulunta kuma ya lizinci Abu Huraira, babban almajirin Abu Huraira, wanda ya ruwaito, wanda yake da wannan littafin nasa Sahifatu Hammam ibn Munabbih, hadisai ne 128 da ya zauna ya ji su ya rubuta su, wanda Abu Huraira ya gaya masa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake cewa hadha ma haddathana Abu Huraira radiyallahu anhu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da Abu Huraira ya gaya mana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato haka zaka kawai sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko ba haka ba? Shi Wahab ibn Munabbih abin da ya rubuta ba wanne ya nesa ba, Abu Huraira ne. Abu Huraira ne, saboda haka shi kawai zaka yi haka sai ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisai ne 128, Imam Ahmad ya ruwaito su jumlatan gabaki ɗaya, amma Bukhari da Muslim suka rinka rarraba su, suna ɗaukan suna sanya su a wurare daban-daban da suka dace. Amma shi Imam Ahmad ya ruwaito shi. Insha Allah idan muka zo lecture mu ta tarihin sunna, duk za mu ji irin wa'annan littafan da aka rubuta tun zamanin sahabbai, waɗansu ma tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Masu cewa ba a rubuta hadisi ba zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk rashin sani ne. Insha Allah lakcocin da za mu yi duk za ku ji yanda tarihin sunna yake. To a maganar Imam Nawawi akan sakina, kusan ita ta hada cewa ita sakina halitta ce daga cikin halittar Allah wadda take sauka da nutsuwa da rahama, ko mala'iku suke sauko da ita. In ta taho mala'iku suna tahowa da ita in ta zo sauka, amma halitta ce. Tasirinta shine nutsuwa a zuci da kuma rahama. Huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim. Shine ya saukar da sakina a cikin zukatan mu'mini dan su ƙara imani bayan imaninsu. Fa anzalallahu sakinatahu alaihi wa fa anzalallahu sakinatahu alaihi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha. Kuma haka lokacin yaƙin Hunain, idh ajabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a fadaqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala al-mu'minin wa anzala junudan lam tarawha wa 'adhaba alladhina kafaru. Sannan Allah ya saukar da sakinarsa akan manzansa sallallahu alaihi wasallam da kuma akan mu'minai. Kuma Allah ya ce ijja'ala alladhina kafaru fi qulubihimul hamiyata hamiyatal jahiliyya fa anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minina wa alzamahum kalimatat taqwa. Kaga yayin da kafirai su hamiya irin tafarfasar zuci da yin ta'assubanci ga ƙarya, muna da Hubal ba ku da Hubal, irin wannan maganganun nasu, wannan hamiya din wadda shaiɗan ya sanya musu, yayin da suke wannan suna kumbura suna fankama, to sai Allah ya saukar da sakinarsa akan manzansa sallallahu alaihi wasallam da kuma akan muminai, kuma ya lizimta musu ta kalmar taqwa, wa kanu ahqqa biha wa ahliha. To almuhim ita sakina, kusan maganar Imam Nawawi ita ta tattara maganganu masu yawa wanda yake kusan da yawa daga ci za su shiga cikin wannan, cewa.
Cewa halitta ce ta Allah, cewa halitta ce, tunda kaga Allah Maɗaukakin sarki a cikin Suratul Baqara ya faɗi cewar abin da zai nuna kamar halitta ce, inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi an ya'tiyakum at-tabutu fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhu al-mala'ika. Daga ayar mulkin Talut shine zai zo muku da tabutu. Tabutu akwati kenan. A cikin wannan akwatin akwai sakinatun. To haka wannan ya nuna halitta ce. Fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun, da kuma sauran abin da alu Musa, wato Annabi Musa da Annabi Haruna da iyalansu suka bari, su ne allunan attaura da sandan Annabi Musa, abubuwa waɗanda suke na Annabi Musa da Annabi Harun suna cikin wannan tabutun, alamar cewar zai zo muku da shi. To kaga an Allah ya ambaci cewa akwai sakina a cikin akwati. Saboda haka wani yana ƙarfafa maganar Annawawi cewa halitta ce, amma Allah Maɗaukakin sarki yana sa tana sauka tare mala'iku ne suke kawo ta, suke rakota, suke rakota. To kuma Allah yana yaye, Allah yana bayyana ta ga wanda ya so, kamar yadda Allah ya bayyana saukarta ga shi Usaid ibn Hudayr, bai ganta ba, amma a cikin hadisin na karatunsa na Suratul Baqara ya ce da ya ɗaga kansa sai ya ga wato fitulu suna haskakawa a sama, ko riwayar a cikin Bukhari ya ga kamar fitulu suna walƙawa a sama. To sai ya ji tsoro saboda akwai ɗansa yana kwance a gefe, dutsen yana dokin yana zabura, yana haniniya, yana taɓarya, kar ya je ya taka shi. Sai ya gajarta karatun ya yi sallama. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma dai a wancan ya ce sakina ce take sauka daga da Alqur'ani. To kuma kun dama ai yana daga cikin abin da koyaushe muke fata cewa ko da ba mu gani ba, amma tana saukowa a gare mu a cikin majalisin Alqur'ani irin wannan majalisin. Domin kamar yadda ya zo a hadisin Abi Huraira, ko mutane ba su taɓa haɗuwa ba a ɗaki daga cikin ɗakunan Allah suna karanta littafin Allah, suna yin darasinsa, suna mudarasarsa tsakaninsu, illa nazalat alaihimus sakina, sai sakina ta sauka a gare su, wa ghashiyatuhumur rahma, rahama ta lulluɓe su, wa haffathumul mala'ika, mala'iku kuma su lulluɓe su, wato su rufe su. Kun san saboda mala'iku Allah ya su suna da fuka-fukai, to da fuka-fukan haka za su zo su rurrufe. Wa zakarahumullahu fi man indahu, kuma Allah ya ambace su a cikin waɗanda suke wajensa a almala'ul a'la. To haka nan kun ga wannan yana daga albarkar Alqur'ani, to kuma yana daga albarkar ita wannan sura, Suratul Kahf, domin gashi Allah madaukakin sarki ya bayyana aya daga cikin ayoyin Alqur'ani albarkacin saukar, wato albarkacin karatunta. Haka dalika daga cikin falalar wannan sura mai albarka, Suratul Kahf, cewa duk wani man qara'aha kama unzilat usima min ad-dajjal, duk wanda ya karanta ta kamar yadda aka saukar da ita, to za a bashi tsari daga dujal. Wa man qara'aha yawm al-jum'a, wanda ya karanta ta ranar juma'a, kana lahu nuran yawm al-qiyamah ma bainahu wa bain Makka, zai zamanto masa haske tsakaninsa da Makka a ranar alkiyama. A ranar alkiyama karatun zai zamanto masa haske kamar tsakaninsa da Makka. Wannan ya zo a hadisin Abu Sa'id al-Khudri, kamar yadda Imam Nasa'i ya ruwaito a cikin Amalul Yawmi wal Laila, da kuma Abdurrazzaq a cikin Al-Musannaf, da Ad-Darimi a cikin As-Sunan ɗinsa, da Abu Ubaid a cikin Fada'ilul Qur'an, da Ibn Durais, da Al-Hakim, da Al-Khatib al-Baghdadi a cikin Tarikh Baghdad, da kuma Al-Baihaqi a cikin As-Sunan, da At-Tabarani a cikin Al-Awsat. Dukkaninsu suka ruwaito daga hanyar Abu Hashim an Abi Mijlaz an Abi Sa'id. Sai dai wannan hadisin an yi lafazin hadisin shine Abu Sa'id shi ya faɗa mawqufan, duk da waɗansu sun ruwaito shi marfu'an, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa. Yace man qara'a suratul Kahf kama unzilat Wanda duk ya karanta suratul kahf kamar yadda aka saukar da ita, thumma adraka dajjal, sannan ya riski dajjal, lam yusallat alayhi, ba za a sallada dujjal a kansa ba. Ba za a sallada dujjal a kansa ba. Za mu gani kamar yadda ya zo a hadisin Annawas ibn Sam'an, dogon hadisin nan na fitowar dajjal, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya haɗu da shi daga cikin al'ummata to ya karanta masa suratul kahf, ba zai samu iko a kansa ba. Wa man qara'a suratul kahf yawm al-jum'a, wanda kuma duk ya karanta suratul kahf ranar juma'a, kana lahu nuran yawm al-qiyama, wannan karatun zai zamanto masa haske ranar alkiyama, min haythu qara'aha ma bainahu wa bain makka, daga inda ya karanta ta tsakaninsa da garin makka. Wa fi lafdin inda ghairihi ma bainahu wa bainal bait al-atiq, tsakaninsa da daki mai ɗakin nan da daddan daki. Wa man tawadda'a, wanda duk yayi alwala, thumma qala, sannan ya ce subhanakallahumma wa bihamdik, tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah tare da godiya a gare ka, ashhadu an la ilaha illa ant, na shaida babu abin bauta da gaskiya sai kai, astaghfiruka wa atubu ilaik, ina neman gafararka kuma na tuba zuwa gare ka. Kutiba fi raqqin, za a rubuta ta a cikin wato fata da ake rubutu da ita. Thumma tubi'a bi tabi, sannan ai masa ɗaba'i, wato a lulluɓe shi a ɗaure shi da hatimi. Falam yuksar ila yawmil qiyama, ba za a buɗe wannan hatimin ba sai ranar alkiyama, ya je ya samu wannan abin da ya Allah ya buɗe masa. Wannan Abu Sa'id ya faɗa. Irin wannan za a iya faɗa da ra'ayi? Eh, zai yi Abu Sa'id ya faɗi wannan da ra'ayi? Dole wannan yana da hukuncin marfo, yana da hukuncin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa, dan ba zai yi ijtihadi ya faɗa haka ba. Sahabbai ba sa haka. A wajen hukunci, wajen da ake ijtihadi, alwala ta yi ko ba ta yi ba, sallah ya ake ya ta yi ko ba ta yi ba, ya ake idda, duk wannan za su iya faɗan ijtihadin su. Amma wajen abu wanda yake na sakamako da abu wanda yake shafi ilimin gaibu, to in suka faɗa ba su dangana shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, malaman hadisi sun tafi akan cewa za a ba shi hukuncin cewa wannan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, saboda adalai ne, amintattu ne, ba sa ƙarya. Ba zai yiwu su faɗi wani abu na addini shaci faɗi inda ba a ce musu, wato inda ba su ji ba su ƙirƙira su faɗa, don ba abu ne wanda yake za a ƙirƙire shi ba, za a yi ijtihadi a kansa. Shi yasa duk da mafi inganci a cikin wannan riwayar shine mawquf, magana Abu Sa'id, amma wanda suka ruwaito zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka bayyana cewa Abu Sa'id ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, riwayar su mai rauni ce. Wannan tafi ƙarfi cewa Abu Sa'id bai ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba, amma an ba shi hukuncin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga abubuwa guda uku ya faɗa, kuma duk suna da shahid, illa jumlar ƙarshe. Na farko, cewar duk wanda ya karanta ta kamar yadda aka saukar da ita, dujal ba zai samu iko a kansa ba. Falala ɗaya. Falala ta biyu, wanda ya karanta ta ranar juma'a, ranar alkiyama za ta zamanto masa haske kamar inda tsawon nisan hasken daga inda yake har zuwa ɗakin Allah na Makka. Na uku, wanda ya yi alwala ya karanta wannan addu'a, ita ce kafaratul majlis, za a yi masa hatami a ƙulle, sai ranar alkiyama za a buɗe. Shi yasa kun ga ya tabbatar da wannan jumlar ta uku, ta tabbatar daga cewa daga cikin sunnonin alwala wanda sau da yawa, wanda da yawa ba mu sani ba, cewa daga cikin sunnonin alwala, daga cikin addu'o'i da ake na alwala shine karanta wannan kafaratul majlis. In kai alwala, kamar yanda ya shahara daga hadisin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, cewa idan mutum yayi alwala yayi ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, Allahumma ij'alni minat tawwabin wa ij'alni minal mutatahhirin. Allah ka sanya ni a cikin masu yawan tuba zuwa gare ka, ka sanya ni a cikin masu isa matuƙa wajen tsarkake kawukan. Za a buɗe masa ƙofofin aljanna guda takwas ya shiga ta kowace yake so. Ko hadisin Tirmidhi. To daga cikin addu'o'in da ake akwai wannan ma, in kai alwala kayi kaffaratul majlis, subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
Amma sau da yawa ba a san wannan ba. Sau da yawa. Saboda bai zo ma a hadisi shi shi kadai ba, ya zo ne a cikin binnin hadisi. Amma dama dai gaskiya ina ganin daga cikin waɗanda suka yi littafan amalul yawmi wal laila cikin addu'o'in alwala, waɗansu sun yi ifradin wannan a cikin hadisin Abu Sa'id Al-Khudri. To wannan hadisin kenan, kuma yana sai shawahid ɗinsa, wanda daga ciki akwai hadisin Ibn Umar cewa man qara'a suratul kahf fi yawmil juma'a, wanda ya karanta suratul kahf a ranar juma'a, sata'a lahu nurun min tahti qadamihi ila ananis sama yudhi'u lahu yawmal qiyamah wa ghufira lahu ma bainal jum'atayn. Wanda ya karanta suratul kahf a ranar juma'a, haske zai haskaka a gare shi tun daga ƙarƙashin kafarsa har ya zuwa ga sararin samaniya. Wannan hasken zai haska masa ranar alkiyama, kuma a yafe masa, a gafarta masa abin da take tsakanin juma'a guda biyu. To shi ma kun ga wannan shahid ne ga hadisin Abu Sa'id Al-Khudri. Haka zalika ya zo a cikin hadisin mursal na Al-Muhallab ibn Abi Safra, yana cikin Ibn Durais shi ya ruwaito shi hadisin Ibn Umar, Ibn Mardawayh shi ya ruwaito shi. Ibn Kathir ya Ibn Mardawayh littafin babu shi tafsirinsa, amma Ibn Kathir ya same shi, saboda haka yana naƙali daga cikinsa. Dan haka Ibn Kathir ya ce bi isnadin lahu gharib, ai bi ma'ana hadith fard ne hadisin, shi shi kadai ne yake da wannan isnadin. Sai hadisin al-Muhallab, shi kuma lafazinsa man qara'a suratul kahf fi yawmil jum'a, wanda ya karanta suratul kahf a ranar juma'a, kana lahu kaffaratan ila yawmil jum'a, wan kana lahu kaffaratun ila yawmil jum'a, zai zamanto masa kaffara ya zuwa ga ranar juma'a. Kun ga ma'anarsa da ma'ana hadisin Ibn Umar da ya ce za a yafe masa abin da ke tsakanin juma'a guda biyu, duk ma'ana ɗaya ne. Saboda haka shi ma shahid ne, duk da yake hadisi ne mursal. To sai kuma hadisan da suka zo a cikin falalar ayoyi 10 farko na suratul kahf. Daga ciki akwai hadisin Abu Darda, shi wannan hadisi ne mashhur, yana cikin Musnad Imam Ahmad da yana kuma cikin Sahih Muslim ma, da At-Tirmidhi da Abu Dawud da Nasa'i da kuma Abu Ubaid da sauransu. Imam Ahmad ya ce haddathana Rawh qala haddathana Sa'id an Qatada qala haddathana Salim ibn Abi al-Ja'd al-Ghatfani an Mi'dan ibn Abi Talha al-Ya'muri an Abi Darda an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce man hafiza ashara ayatin min awwali suratul kahf, wanda ya haddace ayoyi guda 10 a farkon suratul kahf, usima min fitnatid dajjal, za a amintar da shi daga fitnar dajjal. Wa man hafiza khawatima suratul kahf, wanda ya haddace ƙarshen ayoyin ƙarshe na suratul kahf, kanat lahu nuran yawmal qiyama, za su kasance haske a gare shi ranar alƙiyama. Sai kuma hadisin Annawas ibn Sam'an, hadisi mai tsawo wanda ya zo wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata ran da safe ya ambaci sha'anin dajjal, fa khaffada wa rafa'a, fa khaffada wa rafa'a, ya kankantar da sha'anin ya kuma kambama shi. Hadisin yana da tsawo, amma a shahid a cikinsa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin ya ce faman adrakahu minkum, wanda duk ya riski dujal daga cikin ku, falyaqra alaihi fawatiha suratul kahf, to ya karanta masa ayoyin farko na suratul kahf, ya karanta masa ayoyin farko na suratul kahf. To wannan in aka haɗu da shi dujal ɗin kenan, ra'asul fitna. Saboda haka yanzu da muke cikin fitintunun masu ma dujal sharar fage ne. Duk waɗannan fitintunu da muke gani masu sharar fage da dujal ne da suke zuwa, wanda muna gani yanzu ana nema a mayar da kafirci ya fi sauƙin shiga bisa imani. Waɗansu ma wai musuluntar da ake yi, a zo a ce a masallaci da ake zuwa ana yin ashhadu an la ilaha illallah, a laƙana wa mutum kalmar shahada, wato abin a ƙona musu rai yake, ƙona musu rai yake, ƙona musu rai yake.
To a wannan zamani da fitintunu suka yi yawa, ku karanta mana, mu rinka karanta ma waɗannan fitinannun mutanen da fitinannun fitinun, mu karanta musu fawatih suratul kahf. Saboda haka lallai ko mutum bai rinka karanta ta ba duk ranar Juma'a, to ya saba ya koyi ayoyi 10 farkonta don ya rinka karantawa saboda ya kuɓuta daga fitinar dujal. Daga cikin abin da ya zo a kan falalatta akwai hadisin Abu Umama da yake da ma'anar hadisin Annawas ibn Sam'an. Sai kuma hadisin Nufair ibn Amir cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci dujjal, sai ce in ya kharuju wa ana fikum, idan dujjal ya fito ina cikin ku, fa ana hajijuhu, ni ne mai turmuza hujjarsa. Wa in ya kharuju wa lastu fikum, in ku ya fito alhali bana cikin ku, fa kullu mri'in hajiju nafsihi, to kowa mai kare ma kansa hujja ne. Wallahu khalifati ala kulli muslim, sallallahu alaihi wasallam. Yace Allah shine khalifa na akan kowane musulmi. Ya bar mu da Allah, ya wakilta mana Allah, Allah ya zamanto khalifansa akan kowane musulmi. Ala, ku saurara ku ji, wa innahu matmusul ayn, shi mai shafaffen idanu ne, ka annaha ainu Abdul Uzza ibn Qutn al-Khuzai, idansa kamar idan Abdul Uzza ibn Qutn al-Khuzai. Ala innahu maktubun baina ainihi kafir, a rubuce a tsakankanin idanunsa akwai an rubuta kafir, kafiri. Yaqra'u kullu muslim, kowane musulmi zai karanta. A wata riwayar wanda ya iya karatu da wanda bai iya karatu ba, in dai musulmi ne da hasken imani na musulunci zai karanta cewa wannan kafiri ne. Faman laqiyahu minkum, wanda duk ya haɗu da shi daga cikin ku, falyaqra bi fatihatil kitab, to ya karanta fatiha bi fatihatil kahf, ya karanta masa farkon suratul kahf. Sai kuma falalar ayoyi 10 ƙarshe, ita ma ya zo daga hadisin Thauban, man qara al-ashr al-awakhir min suratul kahf fa innahu ismatun lahu min ad-dajjal. Wanda ya karanta ayoyi 10 na a ƙarshen suratul kahf, to wannan tsari ne daga dujal. Haka zalika daga hadisin Abu Darda, man hafiza shi ya zo da sigar man hafiza ashara ayatin, wanda ya haddace ayoyi 10 min awwali suratul kahf, a farkon suratul kahf, thumma adraka ad-dajjal, sannan ya haɗu da dujal, lam yadurruhu, ba zai cutar da shi ba. Wa man hafiza khawatim suratul kahf, wanda ya haddace ƙarshen suratul kahf, kanat lahu nuran yawmal qiyama, za ta zamanto masa haske ranar alƙiyama, min ladun qaranihi ila qadamihi, tun daga wato goshinsa har ya zuwa ga kafafunsa. To waɗannan su ne hadisai da suka zo a wanda shi rahmatu hafizahullah Sheikh Tarhuni ya tattaro, waɗanda suke da hadisai ne wanda ba zai yiwu ba mu bibiyi abin da zai nuna ingancinsu, amma wanda yake so ya yi dirasarsa ta fannin hadisi sai ya je ya nemi littafin a Mawsu'atu Fada'il Suwari wa Ayatil Qur'an al-Qism sahih na Muhammad ibn Rizq at-Tarhuni. To kun ga wannan sura ce mai tarin falala, sura ce mai tarin falala, kuma shi yasa malaman musulunci suka idaya cewa daga cikin wurdin da musulmi wato ya kyautata aka so ya kiyaye shi daga cikin wurdinsa na ranar Juma'a, karatun suratul Kahf, kamar yadda Imamu Shafi'i ya ce. Bal a wajen Imamu Shafi'i, kamar yadda ya ambata a cikin Al'um, karanta ta daren Juma'a da ranar Juma'a, saboda waɗansu daga cikin riwayoyin sun zo da cewa daren Juma'a, amma a sahih riwayar daren Juma'a ɗin riwaya ce shadda, kamar yadda shi a Tarhuni ya tahqiqinta. A sahih ranar Juma'a. Bal waɗansu riwayoyin ma sun ambata kan cewar wanda duk ya karanta ta wato kafin liman ya hau mimbari, saboda haka kenan ya nuna ana son a karanta ta a farkon rana kafin lokacin sallar Juma'a. Mutum ya karanta wannan sura, za ta zamanto masa haske, za a yafe masa kurakuransa tsakanin Juma'a da wata Juma'a, a gafarta masa, sannan kuma zai zamanto masa Tsari da garkuwa daga addu'a daga dujal. To wannan kuma ya nuna kan cewar kenan zai samu tsari daga fitina. Don haka ƙananan masu yi ma dujal ma sharan fage, in Allah ya yarda da wannan ma'ana, mutum zai samu isma, zai samu tsari da kariya daga gare shi. Saboda haka kada a yi sake da wannan sunna wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu. Amma waɗansu daga cikin malaman hadisi da hadisan ba su inganta ba a wajensu, suka raunana hadisan, da suka raunana hadisan to sun ratse yayin da suka ce karatun bida'a ne. Ba zai yiwu ba abin da yake manyan malamai suka karɓe shi bil amal, irin su Imam Shafi'i da sauransu waɗanda yake suka ambata da irin su Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alaihi, shi ma an ruwaito daga gare shi a cikin masail ɗinsa, a ce sun karɓi hadisi da aiki kuma a ce wannan bida'a ne. Sai dai zaka iya cewa wannan bai inganta ba, amma ba za ka ce karantawa bida'a ba ne. Wannan ratsatsan wannan kuskure ne na magana. Duk da an samu waɗansu daga cikin malaman hadisi na wannan zamanin, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, ya faɗi wannan magana, Allah ya yafe masa, amma wannan magana ratsatsiya ce. Ba zai yiwu ba abin da yake a saɓani ne a wajen tasih da tad'if, abin da ka inganta, abin da ka launana, wani kuma wanda shi ma kamar ka yake a ilimi ya inganta. Sannan kuma abin da malamai suka karɓe shi irin su Imamu Shafi'i har suka ɗora al'umma a kai, ba zai yiwu ka ce wannan abin bida'a ba ne. Wallahu ta'ala a'lam. Aramadu na'am. A su ayoyin goma ba sai ran juma'a ba. Ita karatun ranar juma'a na karatun sura ne baki ɗaya. Ita kuwa karatun ayoyi 10 da haddace su ba a ƙayyade shi da ranar juma'a ba. Bi ma'ana wato za ka nemi tsari daga ka karanta su da neman tsari daga dujal. Kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana muhimmancin neman tsari daga dujal. Dan daga ciki ya nuna, ya koyar da al'umma kamar yadda yake koyar da su sura alqur'ani, ya koyar da su addu'ar da ake yi bayan kowace sallah, bayan an yi tahiya, an yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mutum ya nemi tsari ya ce Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa a'udhu bika min azabi jahannam wa a'udhu bika min fitnatil masihid Dajjal wa a'udhu bika min fitnatil mahya wa fitnatil mamat, ko wa fitnatil mahya wal mamat. Wato ina neman tsarinka daga azabar kabari, ina neman tsarinka daga azabar jahannam, ina neman tsarinka daga fitinar dujal, ina neman tsarinka daga fitinar rayuwa da fitinar mutuwa. To kaga a ce kowace sallah biyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana aƙalla sau biyar a rana mu nemi tsari daga fitinar dujal. Kun san al'amarin gagarumi ne. Kuma kar ka ɗauka cewar fitinar dujal sai ka riske shi a ƙarshen rayuwarka. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana yi muku fitina a cikin kabari irin kwatankwacin fitinar dujal. To haka kowa zai riske ta kenan. In baka samu dujal ba a rayuwarka, to in baka samu tsari ba daga Allah, zaka haɗu da fitinarsa a cikin kabari. Allah ya tsare mu. To shi yasa duk abin da aka ce zai tsare mu daga fitinar, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya damu da wannan sha'ani har yake cewa fallahu khalifati fi kulli muslim, ya sanya Allah ya zamanto khalifansa akan kowane musulmi. Kun san ma'anar sanya in mutum zaka yi tafiya ba kana cewa Allahumma anta sahibu fi safar wal khalifatu fil ahl, Allah kai ne sahibina a tafiya, kai ne khalifa na a gidana. Ka tafi ka bar iyalinka, kun san yanda mai gida yake a cikin iyalansa, kowane abu ko ina ka je ana bin ka da waya, ga abin da ake ciki, mai gida yanda yake a cikin iyali, sai ku gane. To idan za ka yi tafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana ka ce Allah kai ne khalifa na a gidana, wato zamanto shine ka bar ajiyar mutan gidanka a hannunka. To haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana. Allah ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar mana, ya bar ma Allah ajiyar mu, ya ajiye mu a wajen Allah akan fitinar dujal. Ya ajiye mu a wajen Allah sallallahu alaihi wasallam.
Albarkar da muka samu sanadiyar dangantakanmu da zamantowa 'yan al'ummarsa ba kaɗan ba ce. To, arama.